Assalamu alaikum. In masu sauraro suna biye da mu, muna ci gaba da wannan littafin mai suna Auren Fari, wanda Mama Abdullahi ta wallafa. Mun gode. Kallonta kawai take, ita kuwa Umaima tana son gyara ƙafar da ta ɗaga, sai ta ga ita ake kallo. Hajiya na ajiye plate ɗin naman, Umaima ta zabura rai kamar wani abu suna duba wurin ta mayar da ƙafar. Kowa ya ji ta ce ƙas. Tare da ƙarar da Hajiya Bilkisu ta saki, sama aka yi da Umaima, ita dai ta ga an yi hanyar waje da ita. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Mun gode. Tsawa ta daka musu, "Ina za ku kai ta? Ga ƙafar ta gyaru." Ta juya ta suka daidaita. Hajiya ta ce, "Ikon Allah Umaima, ikon Allah, karambani nake haɗa gyaran rauni." Ta dawo, "Sannu mama, haka ake yi idan an yi tirjiya, babanmu yana gyarawa." "Na sani, tabban na san haka." Ta dalla musu harara, "Ku je wajen ku jira." Tsararan mutanen da ke ɗakin suka ci gaba da yi mata sannu. Umaima ta duka tana ƙara shafa mata ruwa. "Nagode, nagode, sannu, nagode." Baki ta ƙasa daitawa har sai da ta kalle tana 'yar dariya. "Haba, ai ke ce da sannu." Taɓar ɗaki ta tafi tana gyara kicin. "Wannan yarinyar da hankali take, Hajiya Suwaiba, wallahi na yaba da kulawarta sosai. Umaima kenan, yarinya ce mai hikima wallahi." Ya ce ko jika ko ɗaya marainiya ce, iyayen duk sun rasu, tana nan maƙociyarmu, don uwan mahaifinta ya ɗauko riƙonta, shine take shigowa tana ɗan kama aiki. Bata kiwo ko kaɗan, yarinyar da na daɗe zama ga kaza kaza. Allah sarki, tace tana can bayan tana haɗo kwanukan wanke-wanke, idan an wanke tana kaiwa kicin. Dattijuwar Hajiya suka isko ta. "Umaima," Hajiya ta ƙwalla mata kira. Da sauri ta ƙaraso tana murmushi. Ganin su biyu sai ta ce, "A'a, ƙafa ta taku." Ta ce ƙarasa magana tana 'yar dariya. Duk suka bushe da dariya. Hajiya ta ce, "To uwar shishshigi, ke da baki bar kowa ba." Tafiya za ta ce, "A kira ki riƙe mata zuwa." Ta yi hanzarin warware hijabin da ta yi ɗamara da ita, ce, "Auto," tare da karɓar kayan. Har gate Hajiya ta raka ta, suka fita tare suna magana. Ina ji gida naku. Umaima ta ɗaga kai, "Kin hango jakokin manja ga su can?" Ta ɗaga ido, "Eh, inda barna take ƙwarai, nan ne gidan namu." "Allah sarki, yaushe zaki zo mana ziyara?" Umaima ta zaro ido, "A'a, ina." Sai ta 'yar dariya, "A gidan nan mana, ni ki gyara min ɗaki sama da ɗan tsintsiyar ƙanshi." Ta kwashe da dariya. "Kai, wannan Hajiya ce ta faɗa miki ko?" Ta yi murmushi, "Ai na ji daɗin yadda kika nuna kulawa, yanzu idan za a bar ki gobe ki zo don Allah uwani." Umaima nake ba uwani ba. Na sani sunan mahaifiyata gare ki, ashe ɗiyata na taimaka. Duk suka kwashe da dariya. Daidai sun kawo inda motar ta suke ciro kai, lokacin Umaima ta gane wata 'yar tsero ne, duk ta bi su da harara tana riƙe da ledoji. Ta fiddo waya suka ɗauki hotuna tare da kalle ta. Bayan ta zauna, "Zaki zo gobe?" "Ina sha Allah zan zo mama." Da ƙarfin nawa? Bani no ki san in kar in kira ki wo, bani da waya. Ina nan gidan, ki yi mani kwatancin da zan faɗawa ɗan daidaita sahu. Tai sa ki ce a kai ki Lamiɗo Road, Lamiɗo Kiristan, daidai gidan Umar Madaki. Umar mai ɗaki nasu Hajiya Bilkisu Nasara gidan muna wucewa ai na sani. Daga nan ina zan tambaya? Au, kin san gidan, to a nan dai kin zo bakin ƙofa ki ba da wannan katin. Hannunta ya saƙala, ta zaro ido, "Hmm," ta faɗa da ƙarfi. Wannan ƙaron dariya ta ce, "Kar ki damu, ni mahaifiyarsa ce, gobe ki zo don Allah." Ta kalli matan nan a tsorace ta kwantar da kai, "To Hajiya, zan zo," ta faɗa a sanyaye. Ta miƙa mata dubu dubu dunƙula, bata san ko nawa ba ne ba, tace, "Ungo ki hau ɗan sahu." "A'a, haba, wallahi bazan karɓa ba." Tayi gaba abinta. Tunani ya baibaye ta. Umaima, daman ke yaron matashin mai tashan mahaukatan kuɗi wanda babansa ya mutu ya bar masa kamfanoni da tarin dukiya, yaron da gwamnati ke tsaron sa, labarinsa.
Kaf ta sani a bakin su Hajiya. Bai ma cika zaman Najeriya ba, yana yawan ƙasashen. Anya in yayi aure ya yake sa shi kaɗan mahaifiyarsa ya faɗa, kuma matarsa ɗaya tsohon mai kuɗi ne babba. Ba dan labarinsa ɓata lokaci ne, sai gaba za a rinƙa fahimta. Tana isa gidan ta tarar da ma'aikata, ta nuna musu hoton, tace gobe zan zo kunji, wallahi kada wanda ya tsorata ta. Yana kishingiɗe ta shigo, kallon ɗaya ya mata ya fahimci ba daidai take takawa ba, ya wuntsula har ya tsorata. Mami, lafiya? Me ya same ki ƙafar kike ɗingishi? Yanzu har kaga ina ɗingishi, menene ya faru? Ya kuɓuce ruɗe. Tunzurawa nayi amma da sauƙi, ina murɗewa ce ta rauni. Eh doctor, maza ka zo da sauri. Ta kalle shi, uwar wa zai mun doctor ɗin nace lafiya ƙalau. Amma bai yarda ba sai da doctor ya ce ba rauni. Haka yayi ta surutu tace haka fa yarinyar nan Uwani ta damu, wallahi bata baccin ita da ina asibiti. Wacece Uwani? Ta bashi labarin abin da ya faru, ya ta dinga zabgawa masu tsaronta masifa. Is a wannan shine faɗa mai dalili na wasu 'yan iskan yara mara tarbiyya. Ya ƙarasa magana yana tuno fatin jiya. To wai yarinya ko ballaga bata lura da hotonsa da labarorin jaridu. To wai waye bai san Umar Madaki ba don ubanta? Ka a rage wannan zafin ran, komai ya wuce tunda gashi alhamdulillah ƙafar ta rauni. Nan suka yi ta hirar su goma ya haye. Umaima ko Hajiya ta samu ta faɗa mata yadda suka yi. Ke Umaima, kada fa ta ƙwace min ke, don ba zan bata ke. Kin ga Asma'u ta yi aure, Firdausu kuma makaranta. Tayi murmushi, Hajiya ba wannan ma kina ganin in je ba matsala? Ƙwarai ko babu, kije, duk gidana ne nan can ni ita kusan ɗaya ne. Gidansu idan zaki kai 12n dare babu mai cigiyar ki. Washe gari ta shirya cikin kayan Asma'u, ta saka wani rediyo ruwan tace gayu ta ce ta tafi gidan Alhaji Yakubu. 'Yan kuɗaɗen da Hajiya ta bata tayi amfani da su. Misalin ƙarfe 11 na rana ga da kowa ya ganta aka yi mata iso, ta ware ido ta kalli tana mamakin gidan saboda tafiyar har ta fara tsorata. Tana shiga falon yana hayewa sama ya ji motsin shigowar, amma bai waigo ba. Yana rufe ƙofa ta kalli marin tsalle duk bakin Umaima sai ya mutu, har Hajiyar tayi mamaki tace yau Uwani kinyi shiru. Tayi murmushi kawai. A nan da nan ta fahimci ke sakin jiki don Allah ta fara janta da labari, nan da nan ta washe har ana ƙirƙirar dariya. Dambun nama, kilishi, farfesun ƴan ciki, kaji duk tsoka, farfesun cak, shinkafa da miya, shawarma, kai abinci barkatai. Umaima ta kalle su, mama wannan gara haka, sai dai kin manta da abu ɗaya. Da sauri tace menene? Ja da yalo maganin jarumai zata yi banda dariya. Dariya take har tana ƙwacewa. Umaima tayi murmushi tace yo to. Wayar ta tayi ƙara tana santifiri. Mama, mami, ke da wa kike dariya haka? Kada fa kiyi ciwon ciki. Zo ka gaisa da Uwani nayi tunanin. Ina zuwa, zan ɗauko wata waya. Mami ya kashe, suka ci gaba da cin abincin su. Tace zata tafi, tayi tayi ta jira ayi la'asar, tace ƙarfe 3 zata je islamiyya. An ci uwar bayar da mata, to ina aka samo yaran da ke ta guje-guje? Umaima zata bar ta tambayi babu amsa ta. Mama yara waye wannan wai? Yayana ne, kin san akwai ƙanne na biyu da ke zaune da matansu a nan gidan. Ta girgiza kai. Ta kwaso mata kayan lesuka, atamfofi, turaruka da kuɗi masu yawa aka bata bokitin dambun nama ta ƙirga. Ɗaya daga cikin ƴan tace a kirawo direba. A'a Hajiya, zan hau adaidaita, kin san halin mutane yanzu. Da aga mota ta ajiye ni unguwarmu sai a fara surutu, ki bar shi kawai. Ta ƙara yabawa da halin yarinyar. Tana ta fito ya fito. Sorry mommy, ina baƙuwa, zan je meeting Lagos, ya faɗa yana saurin ta tafi. A dawo lafiya, ta bashi amsa a taƙaice. Ya wuce da sauri, gaba ɗaya layin gidan gewaye yake da sojoji. Ta raɓa can gefe tana jiran adaidaita sahu. Motoci suka raba ta suka wuce. Wani mugun birki aka ci ba tare da ta sanyo baya ba ta ga mutum ya fito, yau sanye yake da suit.
Ruwan toka. Duk da gabanta yau sai da ya faɗi, amma bata yarda ya gane ba. Uban wa ya baki ikon tsayawa layina? Ta kalle shi a wulaƙance ta bata baki. Kai daga mutum har mutum, amma famfo yanzu kai baka jin kunya zagi? Ke ya daka mata tsawa tare da shaƙo wuyan kamar ko an faɗa maka wacce jerin gwano ne abokinka nake za su firgita ni. Tuni na san baka iya tara faɗa da kai kanka sai kayi gayya, ga ƙaton can majiya ƙarfi a waje ka sa biya musu sai ni to gaba da gabanta. Wallahi sojojin gidanmu zan sa yau su maka mugun duka. Ya kalle ta saƙaƙo, sojoji ko kana wasa in yi waya. Saka ƙafa ya harbar da botikin dambun ya warwatse titi ya ce sojan jin gidan uban wa ta harzuƙa na gidan Yaya Umar Madaki. Tsawa ta daka musu, ina za ku kai ta ga. Ya sharara mata wani wawan mari ta girgice ta kiɗime ta runtse idon kanta na juyawa ta rasa duniyar da ke tana jin hancinta na tsiyaya amma bata san shin majina ce ko ruwa ko jini ba. Sama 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 ta juyo amon muryarsa, wallahi wallahi da kika ƙara ambaton sunan da wannan shegen bakin naki sai kinga abinda zan miki. Ingiza ta tayi baya ta faɗi saman botikin da ya harba. Kinga layin nan, idan kika ƙara biyo shi na rantse da Allah sai na ɓarar da ke Najeriya ko waye ubanki. Ya saka ƙafa ya shure dambun naman da ke baje ƙasa ya watsa mata ga jiki. Hazo-hazo take gani tafiyarsa har ya isa inda motar suke ta tafi mintuna 20 kafin kanta ya fara ta ganin jinin fata-fata a jikin hijabin ta sa ta ƙara kiɗimewa ta yi saurin tushe hancinta da sauri cike da tsoron irin jin da ke zuba ta runshe da wani irin kuka. Wannan masifa dama tayi kama ni Umaima. Yau ma ta kawo ba inda ta yi tsinke sai gidan Alhaji Yakubu. Hankalin Hajiya ya tashi amma sai ta yi mata ƙaryar da hatsari suka yi a hanya. Barin fuskar kumbure. Wallahi sai na zuba mishi jini nima ta faɗa a hankali. Hajiya, ki ɗauki kayan nan na baki, idan naje da su gida kin tabbatar ma za su janyo mini. A'a, zan dai ajiye miki, babu abinda zan yi da su. Wallahi na baki, ai ba roƙo na kika yi ba, hasali ma duk daga cikin su ba abinda zan iya amfani da shi. Shiru kawai tayi mata tana bata Lubna ba sun fiddo jakar kaya ta suna ta rubuta rabawa. Tana shigowa Rayya tayi saurin tarar da ita. Ina son na jikinta wallahi na riga. Ko kaɗan bata ji komai ba domin idan da sabo ta saba tana yin magana iyayen za su ce ta bar musu tunda gobe ma wasu zata samu. Su kuma sai su duba tsofaffin da suka gaji da su cikin nasu su bata. Kai kawai ta wuce tana cewa ƙala za a faɗa wa Yaya Abba ƙaryar da gaskiya ace ta zagi iyayenta ta yi laƙala mata tsinannen duka da yawa. Ta ɗauki ₦10,000 ta siyi reza sabuwa da ɗauki habar habar. Bayan sun isa ya fita da safe ya dawo sai shaɓarwa dare kasuwa kullum. Maman Umar kuwa waya ta ɗauka ta kira Hajiya bayan sun gaisa ta ce baƙuwa ta dawo lafiya? Wallahi lafiya a daidaita sahun da ta duk ta jima fuskar ta. Subhanallah, tana ina? Ta tafi gida ai da ina bata magani ta sha. Duk sai ta ji kiɗime kwata-kwata da hankalin wallahi da sauƙi. To shikenan. Ta ajiye waya amma ta kasa daurewa sai kawai ta ce a zo a kai ta. Tana kwance ɗakin suka shigo da Gwaggo. Zubairu ta miƙe uwana ashe haɗuwa kika yi da tsautsayi haka tai mutanen gidan ciko-ciko. Mama da Hajiya ta aike ni gidanki, wajen dawowa muka faɗi da adaidaita sai da suka yi ta ƙarasa magana da kallon su Gwaggo. Za ta ƙara magana ta yi saurin cewa Gwaggo da ƴan uwana ƴan uwan Hajiya. Au mun gaisa, ya jikin? Alhamdulillah. Za ki shiga wurin Hajiya. Ta zo za ta yi magana sai Umaima ta laƙalo wata har Hajiya ta fahimta tunda ba yarinya bace. Allah ya bata lafiya. Ta miƙe, don Allah idan mahaifinta ya zo ina neman alfarma. Umaima tana zuwa tana ƙara mun aikin gida. Jinyar Umaima ta ƙaraf gidan Alhaji Yakubu. Hajiya Firdausi ta ɓalle jaka ta ɗan Dan so 'yan 500-500 ta bawa Gwaggo Jummai, ga wannan na rabawa yara. Wuf Gwaggo Hansatu ta wabce, to to Allah ya biya Hajiya zata faɗa mishi duk an zama ɗaya. Suka yi ta ɗaki Umaima raka ta har mota sannan ta dawo, bata bi ta kansu ba domin ta san naira babu ita a ciki. Suna isa ta tarar da Shafa falo a tsaye yana Safa da Marwa. Mami ya tunkaro ta rai a ɓace, inna lillahi, wannan da me yayi kama, yaya zaka rinƙa fita anya ka dawo kowa ya ce bai san ina gidan uwanka na je wa dan iyayenka, nice na haife ka ko kai ne ka haife ni? Yarinya ta zo gurina girma da arziki tayi hatsari sai in ƙi zuwa duba ta. Mami wallahi ko waye ba zaki yi min ba, kin san sarai abubuwan da ke faruwa, ba zan kira ki ba idan na ce an ƙi kiran ki ya wuce. Cikin fushi sai kuma ya sunkuyo ya bi Mami ni fa duk abin nan lafiyar ki nake ji. Ta juya a hasace, ni kuma lafiyar uwa nake ji. Sai ya rungumo ta baya, wai wacece wannan uwan take neman ƙwace min mami? Na fara kishi fa. Ya sake tana turjewa kamar ƙaramin yaro yana yadda yake mata. Ina gishi kai ta fice ta shiga ɗaki, bi ta yayi tana lallashi har sai da ta washe. Na ɗauko uwa na aiki zata rinƙa biyan ta albashi. Ya murmushi, an gama, nawa kike yanke mata? 30,000. 30 mami, hada ban waye gidan zai rinƙa wankewa? Idan baka iyawa ni na biya inji waye ko miliyan kika ce ai dole a biya mami. Duk suka yi dariya. Karar 5 Gwaggo ta tashi, ke tashi, Alhaji ya amince da zuwan ki aiki, ki min wanke wanke don ki tafi da wuri. Bata ce komai ta tashi. Bayan ta gama sallah ta hau gyaran 7:30 ta samu Hajiya ta faɗa mata kuma tana ƙwalla na san za a rina kawai raina ya ban sai ta amshe ki ƙwallar su kansu suke su lakawa. Umaima ke dai ki ci gaba da tsare gaskiyar ki, baki sa na shaiɗan ki, kada ki yarda ki wulaƙanta kanki, kinji? Tace insha Allahu Hajiya. Tun daga farkon layi tace a ajiye ta fiddo leda ta damtse a hannunta, Allah ka haɗa ni da mugun nan azzalumi, ta faɗa tana amma layin kamar an yi shara. Shigowar farko layin sojoji tsare da ba kowa suka bari ya ba, amma an san da zuwanta tun jiya ta fara harkokin tsira. Sojoji na ƙara ƙaimi da ta fara dumfara gidan kamar an ce ta waigo baya kawai ta ga mutum na safa da sassarfa da kayan gudu. Ta ware ido, wallahi shine ta faɗa kawai sai ta tsaya cak. Ɗayan biyu, ɗaya biyu uku ta ƙara kawai ya zo gifta gun, sai dai ko alama bai lura da mutum ba, hankalinsa na can. Hannun ta sa ta damƙe tsiyar hannunsa ya dawo baya da sauri kafin ya hankalinta firgita mai tsakiyar hannun ta kwasa jini ya farso ya dafa hannun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya bita da kallo har ta ƙulla nan ta kwana. Yarinyar nan ko aljana ce ni Umma. Jini ke tara kamar an famfo haka ya ƙara gida ya ce maza a taro Dakta. Sai da aka yi mishi ɗinkin. Azabar duniya ta addabe ya zai yi da yarinyar nan? Kada ta san abin da bani da niyyar yi, bazan kashe ta ba kuwa. Idanuwanta jawur kamar yayi ta kura ihu a kiɗime mami ta shigo. Umar rauni kaji? Wallahi mami yankewa na yi. Da me? Yayi shiru. Kai daman ka yanke, ina jin ko wuƙa ce. Kana jin baka da tabbas kenan. Yayi dabaru don wuƙa ce mami. Ya ɓalli magunguna ya sha ta bishi da kallo. Umar menene ya faru? Ya ƙaƙaro murmushi, Okay, it's okay mami, bari in watsa ruwa. Ya miƙe zuwa toilet ta bishi da kallo kawai ya haɗa kai da bango ya dafa kansa. Kash, ta zan tabbas wannan yanayin har yarinyar nan don ta shiga rayuwata. Next music. Mama lafiya? Umaima ta riƙe ta. Kai ne yau na ga masifa wallahi. Umar ne mugun rauni. Wannan zafin rai ne wannan yaron, Allah ka rage mishi. Ta zauna da ita, amma mami ungo tea ki sha ko in kwasa miki kalacin nan. A'a, bar shi ya shigo wanka, da ya fito za mu karya. Mami, mama ƙarfe 11 fa, baki ji yunwa ko kina jin dole in jira shi, in ba haka ba to bazan ci ko Bazan fita, gashi baya cin abinci ko ina sai na nan. To shikenan, yanzu ni meye aiki na? Eh wallahi har yanzu tunani ma nake, ikon Allah. Maima tace a hankali ta miƙe, muje bisa tebur fito, kema ɗauko plate ki ajiye nan. Ta nuna mata kujerar jerin jeri har ake ta zare zuwa gida ta ma'aikatan gidan da matan kunnan, duk wanda ya zo sai ta ce ga Uwani, ita ma ɗaya daga yau a gidan nan zata rinƙa zama. Kamar rufe ƙofa an tayo wani mugun daɗin ƙamshi, tayi saurin kallon inda ƙarar ta fito, zumbur ta miƙe, akayi rashin sa'a kujerar ta baya a wulaƙance, saurin tashi tana baya baya a firgice. Ke Uwani, lafiya kika riƙe mun? Mami ta faɗa ganin tana niyyar ta fita a hayyacinsa. Still ɗin ƙarshen idonsa suka sako kanta, ya ƙara duba ido ko mafarki yake yi. Mafarki yake kome. Da gudu ya ƙaraso. Ko mafarki yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu. Mun gode.